My Enemy, maƙiyina, kashi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ‘yar amana kifa kanta ta yi a ƙasa sosai saboda tsananin buguwa da ta yi akan hannunta mai ciwo. Kuka take yi, amma sai dai babu sautin kukan sakamakon sihirin da aka yi mata tun tana jaririya. Ko kuka za ta yi, sautin baya fitowa, balle ma ta yi ihu har ka ji muryanta, hakan ba zai taɓa faruwa ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, kuna bibiya na, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Fatan za ku gafarce ni tsawon kwana 7 ba tare da kun ji ni ba. To alhamdulillah, mun dawo cikin labarin My Enemy, wanda da shi da Firyal za su tafi tare. Kuka take yi, amma sai dai kamar yadda na sanar da ku ba a jin ta. Ita ma baiwar Allah dafe dantsin hannuwanta ta yi har fatan gurin ya ɗan ɗaga, gurin ya yi wani kalan jawur da hawayenta, tsabar zogin da gurin yake yi mata take kuka. Sun ɗau mintuna sosai a haka babu wacce ta kalli kowa har zuwa yanzu ‘yar amana tana nan a ƙasa bata ɗago ba. Ganin shiru ya sa baiwar Allah leƙa ƙasa yanda ‘yar amana take. A hankali ta sauko da ƙafafuwanta, sannan ta zauna a ƙasa tare da jawo ‘yar amana saman cinyarta tana rarrashinta cikin kulawa. Cikin sassanyen murya baiwar Allah take faɗin, "Duk ke kika jawo, amma ko kaɗan bana so na yi faɗa da ke. Ban san me wani irin zuciya ne Allah ya miki ba ke. ‘Yar amana, dan Allah ki zamo mace mai haƙuri da juriya, kin ji? Ki rage wannan fushin naki, sannan ki rinƙa kai zuciyarki nesa. Baki san yadda rayuwa za ta kasance da mu ba. Ke gashi yadda Allah ya yi ki babu bakin magana, amma na tabbatar da cewa kina jin duk abin da ake faɗa, kina sauraro. Kin je kin saka ƙarara a kayan yallaɓai, da kin yi haƙuri ma komai zai wuce tamkar ba a taɓa yi ba." Kasa ƙarasa maganar ta sai wasu zafafan hawaye yanda yake zubo mata a lokacin. Suna zaune a haka har bacci ɓarawo ya ɗebe su su duka. ‘Yar amana tana kwance kan cinyar baiwar Allah, ita ko baiwar Allah ta ɗora kanta a bakin gado, da haka suke shan baccinsu. Misalin ƙarfe 2 na dare baiwar Allah ta farka daga bacci da ya ɗauke ta daidai lokacin take tashi yin sallar dare. Ganin babu ‘yar amana a can akan cinyar ta yasa ta waiga bayan ta ko ta hau saman gado, nan ma bata nan. Tunani ta yi ko dai ta shiga toilet ne. Haka ta yi ta zaman jiran fitowarta, amma shiru, babu ita babu labarinta. Hakan yasa ta miƙe tsaye ta je bakin toilet ɗin ta fara knocking a hankali tana ambatar sunanta. "Yar amana, ‘yar amana, ‘yar amana, me kike yi ne har yanzu a toilet?" Ganin ko motsi babu a cikin toilet ɗin yasa ta buɗe ƙofar toilet ɗin, nan ma wayan babu kowa a cikin bayan gidan. Ƙirjinta ne wani irin bugawa da ƙarfin gaske, a ruɗe ta ce, "To ina ta je a wannan daren?" Ta ƙarasa magana tana zazzaro manyan idanuwanta waje. Da hanzarinta ta nufi bakin ƙofar fita, tana zuwa ta buɗe ta fice a gaggauce. Nan ta shiga neman ‘yar amana amma bata ganta ba, har ƙasan benci da ƙasan bene duk ta bi tana duddubawa, tana leƙa ko ina. Amma babu alaman ta ma zo wurin balle a ganta. Baiwar Allah ba ƙaramin tsorata ta yi ba na rashin ganin ‘yar amana a wannan lokaci. Kai tsaye hanyar lambu ta nufa da gudu domin yawon ‘yar amana baya wuce nan. Tana yawan zuwa lambun cikin gidan wanda yake da rata sosai da filin harabar gida. Sai ka yi tafiya sosai kafin ka isa wannan cikin lambu ɗin. Wuri ne kuma a tsaftace, ga bishiyoyin mangoro da kashu da su apple da sauran kayayyakin fruit. Ga wasu fulawowi a gurin gwanin burgewa da abun da ban sha'awa. Ba abun da za ka ji a wurin nan sai kukan tsuntsaye, waɗanda kukan tsuntsayen ne ma suke jan hankalin mutane suke zama a wurin. Kuma ita ‘yar amana ba ta cika son zama a cikin mutane ba da wannan ma. Ta fi son ta fake ita kaɗai kuma ta kasance mai son. Baiwar Allah tana isowa gurin lambun nan tsikar jikinta ya fara tashi, wani irin tsoro ne yake shiga zuciyarta a lokacin. Da ke akwai hasken sola sosai a wajen, bata wani damu sosai ba, amma dai ta tsorata. Kunnuwanta ne suka fara jiyo mata sautin kiɗan jita mai daɗin sauraro a cikin fulawoyin wajen. Murmushi ta sau jin wannan sautin jitan, ta san ‘yar amana ce a wurin. A hankali ta sau ajiyar zuciya sannan ta ce, "Alhamdulillah, tun da na same ki." Tana cikin wannan maganar zuci ta ji an dafa kafaɗarta ta baya. Da murmushi a saman fuskarta ta juya tana faɗin, "Yar amana, me yasa kike son fitowa cikin daren nan kam?" Bata iddasa maganar ta ba ta ga ‘yar amana kai a sunkuye, sumar gashin kanta duka ya biya rufe mata fuska.
Hannu baiwar Allah ta kai tana gyara mata sumar kan nata, ai kuwa a slow ta ɗago da wasu riƙatattun idanuwanta masu ban tsoro da firgici. Ƙwayar idanuwanta zallar fari ne, babu ɗigon baƙi ko kaɗan. A tsorace baiwar Allah ta yi saurin kawar da hannuwanta daga kanta, baki a buɗe ta gagara rufe su, a firgice ta ce, "'Yar amana ke?" Murya na kakkarwa take wannan tambayar nata. Aljanar da ke gabanta buɗe baki tai tana wani irin dariya na yara. A firgice baiwar Allah ta juya da gudu za ta bar wajen. Ita kanta bata san ina take yi ba, ashe ƙara tusuwa cikin lambu take. A nan ta samu jikin bishiya ta jingine bayanta tana sauke numfashi sama-sama, still dai ana kan kaɗa jitan nan. Ga wani irin sauti mai ratsa zuciya, amma bata san a yadda ake wannan kiɗan ba, amma tabbas a cikin wannan lambun sautin yake fita. Baiwar Allah tana cikin wannan hali ta ji an shaƙo mata wuya ta baya bishiya da ƙarfin gaske. Ƙoƙarin ceton kanta take amma ta gagara ƙwacewa, haka take ta wutsil-wutsil a jikin bishiya, tamkar ma bishiyar ne ta kama ta. Suka fara shan dambe domin dai ba ƙaramin shaƙa aka yi mata ba, har numfashinta yana shirin denawa, idanuwanta sun fiffito waje, haka hawaye yake bin sumar kanta, suma fuskanta. Ganin ta kusan shekawa kuma babu wata mafita yasa ta fara jero addu'o'i a cikin ranta babu ƙaƙƙautawa. Kuma babban abun da ya jawo mata wannan shine ta shigo cikin lambu kai tsaye babu addu'a, ta ma manta bata yi ba, tsabar ta rikice tana neman 'yar amana. Kuma ƙa'ida ne daga magariba an daina shigowa cikin lambu saboda akwai tarin hatsarurruka a ciki, sai mai ƙarfin imani ne zai iya tsallakawa ya shigo ciki. 'Yar amana ce kawai take iya shigowa cikin lambun nan a kowane lokaci kuma ta fita lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Ta riga da ta zamo nasu, sun zaɓe ta a matsayin tasu. Baiwar Allah har idanuwanta sun fara lumshewa, kawai dai ta ji an sakar mata wuya, lokaci guda ta faɗi ƙasa tana riƙe da wuya. Numfashi da ƙyar take iya fitarwa. Ba ƙaramin jiki ta sha ba, wannan sautin jitar ne yake dukan dodon kunninta. A hankali ta zaburo ta tashi zaune da ƙyar. Ganin ba za ta iya miƙewa tsaye ba ya sa ta fara rarrafe a wajen tana jero addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Tana rarrafe tana nufan wajen da take jin sautin jita. Tana cikin wannan halin har ta iso wannan waje da ake kaɗa jita. Ganin 'yar amana ta yi tana zaune a bakin bishiya na ayaba tana kaɗa jitanta mai kyan gani da kuma sautin daɗi. 'Yar amana ta iya kiɗan jita sosai domin Allah ya bata baiwa. Baiwar Allah tunani ta fara yi kar ta je kuma ba 'yar amana ba ce, wata ce daban. Haka take ƙarewa 'yar amana kallo a ɓoye cikin flowers. 'Yar amana kanta a sama tana kallon hasken farin wata tana kaɗa jitarta. Fuskar ta ɗauke da murmushi wanda bata taɓa nuna murmushin nata wa kowa ba sai idan tana fake a waje ɗaya. Nan ma kamar yanzu cikin dare da hasken farin wata. Wannan yanayi ya sa ta cikin nishaɗi sosai sosai ba kaɗan ba. Baiwar Allah haɗiyan yawu ta yi, gumi duk ya biya wanke mata ilahirin jikinta. A cikin ranta ta ce, "Allah dai ya sa 'yar amana ce ita." Ta ƙarasa magana tana rarrafawa a hankali sai ga ta a gaban 'yar amana. Hannu ta sa ta riƙo hannayenta wanda take kaɗa jita da su. A hankali 'yar amana ta sauko da fuskarta daga kallon sama da take yi. Ta kafe idanuwanta akan baiwar Allah tana wani irin tunani a ranta ganin a halin da baiwar Allah take ba a cikin kwanciyar hankali ba. Baiwar Allah ta ce, "'Yar amana, me ya kawo ki nan cikin dare? Shin ba kya tsoro ne? Tashi mu tafi, kin ji?" 'Yar amana zamar da hannuwanta ta yi za ta ci gaba da kaɗa jita. Baiwar Allah ta yi sauri riƙe hannuwanta tana girgiza mata kai, ga hawaye shaɓe-shaɓe a saman fuskarta. 'Yar amana ganin yadda baiwar Allah take kuka yasa ta miƙe tsaye za su tafi amma ba a son ranta ba. Kamar yadda mutane suke son sautin kiɗan jitar 'yar amana, haka su ma aljanu, shi yasa suke biye da ita saboda wannan sautin jitar tata yana ba su farin ciki sosai. Da haka suka bar cikin lambun, baiwar Allah tana riƙe da hannun 'yar amana har suka isa harabar filin gidan. Daga nan suka haura saman bene, kai tsaye ɗakin su suka nufa. Bayan shigar su ɗaki, 'yar amana saman gado ta haura ta zauna ga jitarta a gefe guda, ita kuma baiwar Allah toilet ta nufa ta je ta watso ruwa a jikinta sannan ta ɗauro alwala. Tana fitowa tare da faɗin, "Ki tashi ke ma ki alwala ki zo mu yi sallah tare. Tunda Allah ya sa ke ma ba kya jin bacci." Ba musu haka 'yar amana ta tashi ita ma ta shiga toilet ta yo alwala sannan ta fito ita ma ta sanya hijabinta kamar yadda baiwar Allah ta yi. Daidai tsayuwarsu suka yi suka daidaita ta sannan suka fara sallah a natse. Bayan sun idar da sallah, addu'o'i suka yi na neman tsarin Ubangiji, sannan kowace addu'ar ta baya wuce Allah ya bayyanar mata da iyayenta. Bayan sun gama ne baiwar Allah ta juyo tana kallon 'yar amana cike da mamakin ta na Abin da ta gani yau a cikin lambu. Ta ce, "Yar amana, ni me yasa ma kike yawan zuwa lambu ne a cikin dare bayan kin san akwai tarin aljanu a cikinsa? Idan kaɗa jetar zaki ki yi mana, ba za ki bari sai gari ya waye ki yi shi ba?" Yar amana ita ma zuba mata fararen idanuwanta ta yi kamar ma wacce ma za ta yi magana. Baiwar Allah ta kuma cewa, "Shin kin san abin da ya faru da ni a cikin lambu kuwa?" Still da idanuwan yar amana a kanta, ko kiftawa ma ba ta yi. Sai daga bisani ne ta motsa tare da zuwa gaban miro, ta jawo durowan jikin miro ɗin, ta ɗauko wani littafi da biro, sannan ta zo ta zauna a bakin gado ta soma yin rubutu kamar haka. Cike da mamaki baiwar Allah take binta da kallo, tana mamakin ta yaya ‘yar amana ta iya rubutu balle karatu, ita da ta nuna ma ba ta jin komai sannan ba ta taɓa shiga aji ba. Tana cikin wannan tunanin ta ji an jefo mata littafi da biro, ta yi firgigi ta dawo hayyacinta. Bin littafin ta yi da kallo, daga baya ta ɗauka tana karantawa kamar haka. Kada ki sake bi na cikin lambu cikin dare. Zaro ido baiwar Allah ta yi cikin nuna farin ciki ta ce, "Yar amana, dama kin iya rubutu? In dai haka ne ai sai mu rinƙa yin chatting ta rubutu ko?" Ɗagowa baiwar Allah ta yi ta ga har ‘yar amana ta kwanta tare da rufe kanta cikin mayafi. Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta fuskanci gabar ta ci gaba da addu'o'inta bata daina ba. Ƙa'idanta shine idan ta yi sallar dare ba ta komawa bacci har sai an kira sallar asuba ta gabatar da sallar asuba. Kana bayan wata guda, da misalin ƙarfe 10 na safe, bayan an kammala breakfast kowa ya wuce ɗakinsa, sai ga wata mota ƙarama ƙirar jeep an buɗe mata gate ta faɗo cikin gidan da gudun gaske. Bai yi fakin a ko'ina ba sai a harabar gidan. Ya fito yana sanye da tirikwata a jikinsa irin na 'yan ƙwallo da rigarsa mai hannun singileti. Tsayawa ya yana bin gidan da kallo, lokaci guda ya sa wusir a bakinsa ya hura da ƙarfin gaske yadda kowa na gidan zai ji, daga gidan ƙasa har zuwa gidan sama, da na nesa da na kusa kowa zai ji wannan kira. Kafin ka ce me sai ga mutanen gidan sun fara fitowa da gudu-gudu. Ganin Yallaɓai ne ya dawo yasa duk suka bi suka shiga taitayinsu. Haka kowa ya zo filin gidan suka tsatsaya, duk suka saka shi a tsakiya suna jiran umarni. Bin kowa yake da kallo, fuska babu annuri ko kaɗan. Can baya hango 'yar amana kai tsaye kanta a sunkuye. Yana taku cikin salo ya je gaban ta ya saka hannu ya ɗago haɓarta, suka haɗa idanuwa huɗu, fuska ba walwala ya ce, "Ina ‘yar uwarki take?" ‘Yar amana shiru ta bata bashi amsa ba. Ya darara mata tsawa yana kuma tambayar ta, amma ‘yar amana ko gizau bata yi ba, balle ta nuna cewa ta ji tsoron tsayuwa da tsawa da ya mata har ma ta bashi amsa. Wata daga cikin ma'aikatan gidan ne ta ce, "Yallaɓai, ka ma manta ne ita ɗin kurmiya ce, ba ta jin abin da kake faɗa." Sai a yanzu ya tuno ashe kurmiya ce. Cikin mugunta ya damƙi sumar kanta sannan ya zo da ita tsakiyar filin yana faɗin, "Ina zargin ɗaya ce daga cikinku wata ta sanya mun ƙarara cikin kayana, ko ke ko baiwar Allah." A gigice ya daka uwar tsawa yana faɗin, "Ina baiwar Allah? Ta fito nan." Still da yana riƙe da sumar gashin ‘yar amana, wacce ita kuma tana kai kawo tana ƙoƙarin zamar da sumar gashin kanta, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba, tana jin zafi har tsakiyar can cikin kanta. Anti Habiba tana tsaye ta ce, "Yallaɓai, ai tun kafin ka tafi ka sa a rufe ta a ɗakin duhu." Kafin ta ƙarasa magana ya daka mata tsawa, ita ma tare da cewa, "Ƙarya kuke munafukai, na san kun daɗe da fito da ita, shin tana ina?" Baiwar Allah tana laɓe tana ganin su, ganin yadda yake riƙe da sumar gashin ‘yar amana ya sa ta fito, domin dai ba za ta iya juran ganin hakan ba. Fitowa ta yi ta nufo gurin da suke. Matan wajen ne suka fara buɗe mata hanya ta wuce har tsakiyar mutane ta tsaya tana kallon fulo. Yallaɓai ganin baiwar Allah ya sa ya saki kan ‘yar amana ya zo har gabanta suna fesin juna. Wani irin kallo yake mata, daga bisani ya ce, "Ke ce kika saka mun ƙarara a cikin kayana ko?" Baiwar Allah ta ce, "Lokacin da aka yi haka ina can ɗakin duhu." Yallaɓai ya kuma cewa, "Kenan wancan yarinyar ce?" Ya ƙarasa magana yana nuna inda ‘yar amana take. Nan ma baiwar Allah ta ce ba ita ba ce. Ta yi maganar ba tare da ta ɗago ba, kanta a sunkuye. Ya ce, "Ta yaya kika san ba ita ba ce?" Ta ce, "Saboda na san ba za ta aikata ba." Tuntsirewa da dariya ya ce, "Na tabbata duk marayun matan da ke cikin gidan nan babu wacce za ta iya mun wannan abun sai ku biyu, ke da ‘yar amana." Ɗagowa baiwar Allah ta yi tana kallonsa ta ce, "Saboda sun baka haɗin kai shi, saboda sun ƙi baka haɗin kai shi yasa. Mu kuma saboda mun yi Ok, saboda sun baka haɗin kai shi yasa, mu kuma saboda mun yi Allah wadai da halinka shine ka ɗora mana tsanarka akan mu ko? Tana ƙarasa maganar ya zabge ta da mari yana huce ce, ke? Ni za ki tsaya gabana kina gaya min maganganu irin haka saboda kin raina ni, ba kya kallo na da mutunci ko? Wata ce daga cikin yaran gidan ta ce, yallaɓai, ai tun da muka ganka tsirara zancen raini ya ƙare. Duk suka kwashe da dariya, haushi kamar zai kashe yallaɓai. Cikin tashin hankali ya darara musu tsawa tare da faɗin, duk ku sunkuya ku yi tsallen kwaɗo har yamma. Haka kuwa suka hau yin tsallen kwaɗo banda baiwar Allah da yar amana da suke tsaye, sai sauran ma'aikatan. Yallaɓai yana zazzare ido waje yana fuskantar baiwar Allah ya ce, ke kika saka min ƙarara ko ‘yar amana? Ku faɗa min. Shiru baiwar Allah ta yi, bata bashi amsa ba. Yana jinjina kai ya ce, okay, don't worry, ‘yar amana yau sai ta gane kuranta. Ya juya zai nufi ‘yar amana, take tana na tsaye ta ƙura masa idanuwa. Baiwar Allah ta yi saurin cewa, ni ce nan na saka ƙarara a cikin kayanka, babu laifin ‘yar amana. Juyawa yana mata kallon up and down, ya juyo zuwa gare ta kafin ta ankara ya sa mata kafa ya girbe ta, bata san lokacin da ta doku a ƙasa ba. Kafin ta ɗago ya zabga mata mari har sai da mata ga duhu tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya sa hannuwa ya ɗago ta, ya riƙo fuskarta da hannu bibbiyu, ya gyara mata kansa a goshi, ya gara mata kansa a goshinta. Sannan ya hankaɗa ta gefe ta faɗi ƙasa tana mai jin wani hajijiya, domin gorel da ya mata ba ƙaramin shiga kanta ya ba. ‘Yar amana ta kumbura sosai kamar za ta fashe ganin yadda yake ta zaluntar baiwar Allah. Haka ta tufo ta nafo ta da gudu tana juyowa, kafin ya ankara ta rungumo shi, ta kai bakinta saitin abun nan nasa ta garzaya masa cizo na gaske. Wani irin gigitaccen ihu ya har sai da mutanen wajen nan suka toshe kunnen su domin ba ƙaramin azaba ya sha ba. Ta masa cizo ne wanda kamar za ta raba shi da rayuwar shi. Tsabar ƙarfin cizon. Still da ‘yar amana bata ɗago da kanta ba, ta saƙale ƙafafuwanta, ta saƙale haƙwaranta a wurin, ta ƙi ta sake. Ta ƙara matsewa, ihun da yake yi ne sa security na bakin gate suka juyo, sai ga sunan da gudun gaske. Kafin su ƙara soyar amana ta ɗago, sai da ta saita gurin ta kai masa canki da ƙafarta da iya ƙarfinta. Zaro ido ya yi da numfashinsa ga baki ɗaya tsaya cak, sai luwu ya faɗi ƙasa sumamme domin ta ci ƙaniyan shi. Duk waɗanda suka zo wajen sun tsorata sosai ganin yallaɓai a kwance baya motsi, kuma har ta yi wannan aikin babu wacce ta dakatar da ita. Baiwar Allah a ruɗe ta tashi ta yo wurin ‘yar amana ta rungumo ta tana kuka tare da faɗin, mun shiga uku ‘yar amana, kin kashe shi har lahira. Ba ma da mafita, daga gidan marayu sai gidan prison, wayyo Allah na, da rabon ba za mu ga iyayenmu ba har abada. Ta fashe da matsananciyar kuka mai cin rai. Ita ma ‘yar amana kuka take kanta akan kafaɗar baiwar Allah. Security suna zuwa ba su tambayi me ya faru da shi ba, suka ɗauke shi domin yin taimakon gaggawa saboda halin da yake ciki baya buƙatar wai sai an binciki me ya faru da shi. Ga jini har ya wanke masa wandonsa. Haka jinin yake bin ƙafafuwansa, kana gani ka san ya sha azaba. An yi ɓarna ba kaɗan ba, domin dai tana iya yiwuwa al'auransa ya daina aiki, amma an yi nasarar ceto rayuwarsa alhamdulillah. Sai dai yana jin jiki sosai, jinya kan dai ba na wasa ba domin ya sha azaba ba kaɗan ba. Sai da aka fitar da shi ƙasar waje kafin nan abun nashi ya ɗan daidaita, amma babu ƙwari domin dai ba zai iya amfanin komai akan matarsa ba. Matar kuma ta gaza yin haƙuri, ta tattari 'ya'yanta guda uku ta yi tafiyar ta, domin a cewar ta ba za ta iya rayuwar zaman aure da shi ba tun da dai yanzu ya rasa wannan abar. Saboda za ta cutu matuƙa, haka ta dage har ma ya sake ta. Yallaɓai ya ɗauki tsanan duniya ya ɗora wa 'yar amana domin ita ta yi sanadiyar lalacewar rayuwarsa, babu yanda zai yi haka ya shigar da ita ƙara akan 'yar amana. Wata 3 'yan mata ne suke zazzaune akan kujerun roba wanda yake gidan marayu. Kowanne sun haɗa group ɗinsu sai shan chapter suke ana ɗan tattaɓa hira. Ƙura ya mutu ko kuma in ce kura ta mutu sai a yi wasa. Yallaɓai baya nan suna samun ‘yancin kansu, babu hantara da takura yanzu a gidan. A yanzu misalin ƙarfe 4 na yamma, baiwar Allah da 'yar amana suna can ɓangaren lambu sun sa kayan fruits a gaba. Baiwar Allah sai sha take yi a yayin da ita kuma 'yar amana take kaɗa sautin jitanta mai daɗin saurare da hannu bibbiyu take amfani da shi.
Suna zaune babu mai sauraron kowa a cikinsu, kowa sabgar gabansa yake. Motoci ne wara-wara su biyar na police suka dirko a cikin filin gida. 'Yan matan gidan ne ma duk suka bi suka mimmiƙe suna ja da baya cike da tsoro da fargaba. Kafin ka ce mai, matan gidan duk sun bi sun taru ganin motocin 'yan sanda ga kuma yallaɓai. DPO ne ya zo ya tsaya a gaban 'yar amana tare da faɗin, ina sauran ma'aikatan gidan? Kafin ya rufe baki sai ga su sun tafo da gudu, dama su biyar ne. Anti Habiba da Anti Khadija da Anti Salma da sauran biyu suna zuwa suka fara gaishe da DPO. Daga bisani suka mai da kallon su kan yallaɓai tare da faɗin, yallaɓai, ya jikin? Kawar da kai yayi gefe, ko sauraron ya ba su amsa ma bai yi ba. DPO ce, shin kun san wannan? Ya karasa magana yana nuna yallaɓai. Duk suka amsa da eh. Ya kuma cewa, shin ko za ku iya sanar mana abin da ya faru da shi? Matan gidan suka fara kallon kallo suna kallon junansu, daga baya dai suka ce, gaskiya mu ba mu san abin da ya faru da shi ba. Mu dai mun ji labarin bashi da lafiya. DPO ya ce, ba na son ƙarya fa. Shin ina baiwar Allah da yar amana? Suka ce suna lambu. Ya sanar ɗaya daga ciki cewar ta je ta kira su. Nan da nan aka tafi kiransu. Yallaɓai kallon yaran yake cike da mamaki, lokaci guda sun juya masa baya har suna goyon bayan ƙarya akan su tozarta shi. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da jin haka. Nan da wasu 'yan ƙanƙanin lokaci sai ga baiwar Allah da 'yar amana sun taho. 'Yar amana tana riƙe da 'yar jitarta a hankali, hankalinta kwance. Baiwar Allah ganin yallaɓai ya sa ƙirjinta bugawa da ƙarfin gaske, lokaci guda ta dafa ƙirjinta tare da faɗin, na shiga uku, abun da nake gudu zai tabbata. DPO ya ce, ya dai kika daskare a wajen, ko dai ma baki da gaskiya ne? Girgiza kai baiwar Allah ta yi, sannan ta ƙaraso yanda sauran matan suke tsaye ta zo kusa da su. DPO ya ce, yallaɓai Ibrahim, shin wace ce a cikin su ta yi maka wannan aika-aika? Domin dai wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Dole za mu ɗauki hukunci a kanta. Sai ta yi zaman sel bayan ta sha duka. Baiwar Allah jin yadda ake yin magana ya sa idanuwanta suka cicciko da hawaye. Yallaɓai da yatsa ya nuna yar amana tare da faɗin, wannan yarinya zamanta a gidan nan babban illa ce, domin dai ba ƙaramar mayya ba ce. Baiwar Allah ta riƙe hannuwan ‘yar amana ta ce, don Allah DPO ku yi haƙuri, wannan yarinya kurmiya ce, ba ta ji sannan ba ta magana, kuma ku dubi shekarun yarinya. Yarinya ce ‘yar shekara 15, zaman sel bai dace da ita ba. Yallaɓai wani irin harara yake wurgawa baiwar Allah domin dai ta fiye shishshigi al'amarinsa, kuma sai tana abu kamar ma sahabiya. DPO ya ƙura wa baiwar Allah ido sannan ya ce, shin kin san abin da ta aikata masa ne? Baiwar Allah ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Anti Habiba da ta buɗe baki cewa, DPO, ba mu san abin da 'yar amana ta aikata wa yallaɓai ba, amma za mu so sanin abin da ta aikata ɗin. Ta juya bayanta tare da cewa, ko ba haka ba ne ‘yan uwa? Aka fara ƙyaƙƙyafta idanuwa. Duk suka amsa da eh, ba mu san komai ba, a sanar mana laifin da ta aikata. Yallaɓai a fusace ya maimaita abin da ‘yar amana ta aikata masa, kuma ya sanar da cewa a gabansu duk abun ya faru. Kafin ya rufe baki duk ‘yan matan suka fara tuntsirewa da dariya. Wata daga cikin ‘yan matan ta ce, dama yallaɓai akan wannan ake magana, na ga hari ka kai wa aljanar na ga hari ka kai wa aljanar kuliya, ita kuwa ya cafke maka abun nan a gabanmu aka yi hakan. Shin ya kake son yi wa ‘yar amana sharri? To ka ji tsoron Allah, domin zai fi maka ka sanarwa kowa labarin kuliyan nan, amma ka zo kana cewa ‘yar amana ce ta aikata maka haka? Wata ma ta fito ta zo gaban DPO ta ce, DPO, shin ta ya za a yi yarinya da bata jin komai sannan bata iya yin magana ta iya yanke wa 'yan yallaɓai wannan abun da yake cewa ita ta aikata masa, alhalin babu abun da ya mata? In dai ba fyaɗe ya yi wa yarin ya niyan yi mata ba, to mu dai kan kuliya muka sani ba 'yar amana ba, domin kuliya ce ta aikata masa wannan abun. Wata yarinya ita ma ta ce, shin yallaɓai abun ya daina aiki ne? To idan ma kuna son kama kuliyar nan, ku je cikin lambu cikin dare, ta tafi can, mu dai kan babu ruwanmu. Ɗaya daga cikinsu ta kuma cewa, rashin kula da tsaruka ne ya sa haka. Da kana tattalinsa da hakan ma bata faru ba, kuliya ta yi maganinka. Tana faɗan wannan magana a cikin irin da yadda ake ‘yan ƙananan ƙananan maganganu. Domin dai duk gidan nan babu namiji. Kamata ya a kawo mana shugaba mace wacce za ta ji tausayin mu ehen.
Wata ce kuma duk ta kuma cewa wataƙila ma fyaɗe ma zai wa kuliyar, shi yasa ma ta cafke 'ya'yan masarrafansa. DPO dai ganin ana ta kace na ce, kowa ƙananan maganganu yake, ganin ba zai iya sauraron maganganun 'yan matan nan ba yasa ya juya yana faɗin, "Shirmen banza, ku zo mu tafi. Yallaɓai Ibrahim, wannan maganar kawai dai a rufe shi a nan, domin dai waɗannan maganganun da suke faɗi zai sa a ɗaure ka saboda zargi zai iya biyowa baya. Za a iya yin bincike akan duk al'amura da suke faruwa a gidan nan. To, shawarin da zan baka kawai ka bar wannan magana ta wuce a haka. Waɗannan yaran shegen wayo gare su, za su iya sawa a kulle ka a prison, domin dai na ji suna maganar fyaɗe. Mun barka lafiya." DPO da mutanensa gaba ɗaya kunya ya biya ishe su, haka suka ja motarsu suka tafi, domin ga dukkan alama wannan DPO ɗin shi ma ya fahimci abin da ake nufi, kuma ya tabbatar da cewa in ya matsa shi ma za ta iya shafansa. Shi ma Yallaɓai jikinsa ne ya sanyi jin abin da DPO ma ya faɗa, yake ce masa wallahi idan ya matsa akan wannan al'amari, alƙur'an ana iya kama shi a kai shi prison. Haka ya zuru yana wani irin tunani daban na matakin da zai ɗauka a gaba, tunda wannan dai bata samu ba. Bai ankara ba ya ji ɗaya daga cikin ma'aikatan ta miƙa masa takarda tare da faɗin, "Yallaɓai, ga wannan saƙo ne daga sama. An canza maka wurin aiki zuwa gidan marayu na maza, mu kuma za a kawo mana shugaba mace zuwa nan da wata ɗaya. Yau ake buƙatar ka bar gidan nan, yallaɓai." Hannu ya saka ya karɓe cike da ɓacin rai. Ya ɗago yana bin 'yar amana da kallo, shi kaɗai ya san irin muguntar da yake tsarawa a ransa. Haka ya juya jiki babu ƙwari ya nufi hanyar barin gate. Yana jin yadda yaran gidan suke tsokanansa da cewa yallaɓai mai gutsirarren abun, a je a ci gaba da tsarki da ruwan zafi. Baiwar Allah cike da farin ciki ta juya tana faɗin, "Na gode muku ‘yan uwa, kun taimake ni sosai, Allah ya ba mu mafita tare." Suka ce, "Karki damu baiwar Allah, ai yanzu mun zama ɗaya, mun kuma haɗe kayukanmu, ba wanda ya isa yi mana wani abu. Yanzu babu mahalukin da ya isa ya cutar da mu mu ƙyale shi, ko mutum ɗaya ka cutar da shi a cikin mun nan, wallahi sai mun ɗauki fansa, sai mun tashi mun yi magana da murya ɗaya, mun ƙwaci ‘yancin mu." Haka suka rungumi juna cike da farin ciki, haka kowa ya koma ɓangarensa. Taimako kuwa suna samu sosai daga wurin al'umma. Babu rashin kayan abinci ko kuma kayan sawa ko kuma wani damuwa nasu na daban. Komi kamar dai yadda kuka san gidan marayu suna nan a wadace, kawai matsalarsu shine kaɗaici da zama guri ɗaya ba tare da sanin shaƙiƙan 'yan uwa ko iyaye ba. Bayan baiwar Allah da 'yar amana sun koma ɗaki, zama suka yi suna fuskantar juna. Baiwar Allah ta ce, "Shikenan, yanzu babu wani tashin hankali, sannan babu fargabar komai. Mu kwantar da hankalinmu, nasara tana nan zuwa gare mu insha Allahu." 'Yar amana tana kallon cikin idon baiwar Allah, nan take ta sau wani irin lalataccen murmushi wanda tunda take bata taɓa yin irin shi ba. Baiwar Allah bata taɓa sanin 'yar amana tana da wannan kyau ba sai yanzu da ta ga murmushinta mai ɗauke da zuciya. Sannan bata taɓa sanin 'yar amana tana da dimple ba sai yau, domin dai bata magana balle ka ga lotsewarsa. Sannan bata dariya kuma bata murmushi. Baiwar Allah ruɗe ta ce, "Wow, beautiful girl, my sister. Da a ce za ki kasance a haka cikin murmushi, da kin wanke min duk wani tabo da ke cikin zuciyata. Domin na kalli farin cikin ki ji nake komai da komai na baƙin ciki ya kau a cikin rayuwata." Ta karasa magana tana zub da ƙwalla, domin a lokacin gabaki ɗaya tausayi da wani kalan tunani ne ya zo zuciyarta. Lokaci guda 'yar amana ta koma yadda take a baya, babu alaman annuri a fuskarta, cike da tausayi ta kwantar da kanta saman cinyar baiwar Allah a lokacin. Abubuwa da dama sun faru, rayuwa da yawa ya canza. Misalin ƙarfe 10 na dare, bayan kowa ya sha ya nemi makwancinsa, su ma baiwar Allah sun kwanta a saman gadonsu kamar yadda suka saba. Ita baiwar Allah ita ce a bakin gado, ita kuma 'yar amana a can baya take. Amma sai dai a yanzu 'yar amana tana zaune ne a kan gado tana kaɗa jitanta cikin salo da ƙwarewa, a yayin da baiwar Allah take kwance tana sauraron wannan sauti mai daɗin sauraro. Da haka har bacci ya ɗauki baiwar Allah. A wannan daren 'yar amana bata samu yin bacci ba har wurin ƙarfe 2 na dare tana zaune tana kiɗan jita. Ji ta yi ana knocking ɗin ƙofar ɗakin su. A hankali yaran kallon fuskar baiwar Allah ta yi, ta ga tana ta sharan bacci. Ji ta yi kamar ma ta tashe ta saboda lokacin sallar Darenta ya yi, amma ta gaza yin haka. A hankali ta sauka daga kan gado ta nufi bakin ƙofa za ta duba ko waye ne. Babu alaman tsoro a tattare da ita, haka ta saka hannuwa ta buɗe sakatar ƙofar ta buɗe. Tana buɗewa kamar jira ake, kwatsam ta ji an jawo ta waje da ƙarfin gaske. Aka rufa mata wani farin ƙyalle akan fuskarta, nan take ta suma a wajen. Wani gabjejen mutum ne ya saka hannuwa ya ɗauke ta ya sanya ta a saman kafaɗarsa, sannan ya yi tafiyarsa da ita. Haka yake sauka downstairs ɗin nan da sauri-sauri, yana sauka ya bi ta wani ɓoyayyen hanya ya ratsa, lokaci guda aka neme shi aka rasa ɓat. Babu shi, babu alamarsa. To, lallai kam. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Suna na Sadiq Namiji One. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.